أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 13 ga wata na Shawwal, wata na 10 kenan, shekara ta 1445, wanda haka in ya dace wa 22 watan 4 miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala, bayan zama na abin da ya shahi bayan kammala ibada ta watan Ramadan, za mu dasa a cikin karatun da muka saba dukkan Litinin muke gabatarwa da izinin Allah. Za mu fara da sabon littahi wanda shine Nawaqidul Islam. Nawaqidul Islam na Shehu Malami Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya rahama a gare shi, wanda iya daga cikin jerin gwanan littattafan da ya kamata dukkan mutum musulmi ya karance su. Me yasa? Saboda magana ta ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Araftu sharra la li sharri walakin litawaqqihi." Yace ina ƙoƙarin sanin abin da yake da cutarwa saboda in kiyaye shi, saboda duk mutumin da bai san cuta ba zai iya fadawa a cikinta. To kaga Nawaqidul Islam, abubuwan da suna iya warware musuluncin mutum bayan ya riga ya yi imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana haka a cikin Alkur'ani mai girma, sannan kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar mana da haka. Sannan ba za ka samu wani littahi ba na musulunci, ɓangaren da ya shahi fiƙuhu ko kuma ɓangaren da ya shahi aƙida, face sai an hudda mushi babi na musamman wanda yake magana akan me? Akan abin da ya shahi abuwabun ridda. Ashe mutum yana iya yin ridda, ya zamanto ya shiga musulunci amma kuma ya aikata wani aikin da zai iya sawa ya sillibe bar musuluncin nan. To kaga ko wannan abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin rayuwar mutum musulmi ya san haka. To wannan littahi ko kuma wannan kutayib iya ɗaya daga cikin abin da zai zamanto daga cikin silsila na karatu da muke gabatarwa a nan. A nan malam ya ambaci nawaqid guda 10, abu guda 10 da suke warware addinin mutum bayan ya shiga musulunci. Aƙida ko karantar abin da yake aƙida ne, abu ne wanda yake fa'idan shi da mahimmancin shi baya lissahuwa, saboda shi ne abin da zai tabbatar maka da imani. Sannan kuma idan ka yi abin da yake matsala ya risko cikin abin da ya shahi tahiyanka na aƙida, to wannan yana iya sabke maka imaninka gabaki ɗaya. Da haka yake da mahimmanci mutum musulmi ya san waɗannan abubuwa guda 10 saboda nisance su, kar da imani shi ya warware. Muhara tun daga unwani da titirkin littafin, male ce Nawaqidul Islam. Kalima ta nawaqid jami'i ce wanda mufrad ɗinta zai zamanto naqid. Naqid shine abin da yake lalatawa ko kuma yake warwarewa. Idan ka ce naqada shay, ya warware shi bayan an tubka shi.
Kenan bayan mutum ya shiga cikin abin da yake tahiyya ta musulunci, sai ya zo ya aikata wani aikin da tsab zai ɗauke shi daga musuluncin nan ya ajiye shi a wajen musulunci. Allah kiyaye. Kenan nawaqid jam'i ne na naqid. Idan ka ce naqid kuma, wa huwa al-mubtilu, shine abin da yake lalatawa. Idan ka ce an-naqdu, shine ifsadu ma abramta min aqdin aw bina'in, mutum ya lalata wani abin da ya gina ko ya kudurci a cikin zuciyar shi. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma: wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware rantsuwar da kuka ɗauka bayan kun tabbatar da ita. Ashe warware rantsuwar nan sai Allah ya kira shi da suna mai tanqudu an naqdu. Haka Allah ya ce: wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kar ku zamanto daga cikin mutanen da suka warware ghazlaha, kamar wanda ya tubka abu sai ya komo kuma daga baya sai warware shi ɗaya bayan ɗaya, ba da taukidiha, bayan an riga an tubka shi. Allah ce: wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. To wannan shine abin da yake da alaka da kalimatu nawaqib, kenan abin da zai warware imanin bayan an riga an same shi. Kamar da za mu zo mu ji dalilai, Alqur'ani mai girma na ambata mana haka. Da haka dan musulmi kar ya rudu da cewa ya zama musulmi, a yana buƙata kuma ya kiyaye, saboda kar ya aikata aikin da zai huta shi daga cikin musuluncin nan. To malai ce nawaqidul islam, abubuwan suke warware al-islam. Idan ka ce al-islam, tarifin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bashi cewa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, shine meƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kaɗaita Allah, ya zamanto Allah kawai kake bautawa, walin qiyadu lahu bi ta'a, da jayuwa zuwa ga Ubangiji ta hanyar yi mishi da'a, wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, sannan da barin duk abin da ke amsa sunan shirka, da duk mutumin da yake aikata aikin shirka to wajibi ne kai bara'a da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salo na karantarwa, tausayi ga al'umma, jin kai ga al'umma, ba kai shi ba, bai kamu ba. Allah ce bil mu'minina ra'ufur rahim, amma ya saka wanje da mutanen garin Makka, ya aka kwashi? Sai da aka yi mi? Sai da aka yi baram-baram. Karka ce ai rishin iya da'awa ne a zo a ce a duk abin da ya tabbata da sunan addini, wani abin dole ai bayani akan shi. Ba wani salo ba ne ko kuma iya wa'azi ka ce a kai kana nan yanda dai ba a samu rigima ba. Ba maganar rigima ba ce ba, magana ce ta a tabbatar da addini ala majrahu, a inda yake gudanuwa. Kar ka safke shi saboda son ranka, kar ka safke shi saboda an kai karatu kaza ko in ka ce kaza alhali kaza na addini ne, ka ce ai wane ba zai ji daɗi ba ko su wane ba za su ji daɗi ba. Idan kai haka baka bi karantarwar annabin da Allah ya aiko ba sallallahu alaihi wasallam. To male ce ma'ana alistislamu lillahi, ma'anar meƙa wuya zuwa ga Allah. Allah yayi magana akan haka a cikin suratul Zumar aya ta 54. Allah ce wa anibu ila rabbikum, ku tarkata gaba ɗaya, ku ɗunguma, ku meƙa wuya, ku tahi zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku meƙa wuya zuwa ga Allah, min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun, tun gabanin azaba kar ta zo ta riske ku a daidai lokacin da babu wanda zai iya kawo muku ɗauki da azaba Allah ta zo. Kaga a nan wa aslimu lahu, ku meƙa wuya zuwa ga Ubangiji. Idan ka ce ka meƙa wuya akan aiki kaza, to kana shirye da duk abin da zai zo. Zamna za ka zauna, tsaya za ka tsaya, tashi, ita hiya, ikaza ikaza, duk abin da aka ce kai za ka yi, abin da aka ce ka bari kuma za ka bari. Saboda me? Saboda istaslamta, ka miƙa wuya. To musulunci shine miƙa wuya zuwa ga Allah, wa aslimu lahu. Haka Allah ce a cikin suratul Nisa aya ta 125, Allah ce wa man ahsanu dinan, yuwaye kai kyawun addini sama da mimman aslama wajhahu lillah, sama da mutumin da ya meƙa wuya zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa a cikin tahiyar addini akan bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sannan wannan mutum wattaba millata Ibrahim hanifa, ya tsaya tsayin daka akan karantarwar Annabi Ibrahima, hanifan, yana mai karkacewa duk wani abin da ke shirka ne, yana tsayawa akan tauhidi. Allah ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai. Me alkhulla? Shine ƙololuwan son da babu sama da shi. Annabi Ibrahim, me yasa Allah mashi wannan? Saboda ƙoƙari da ya ba da, tsayawa da ya tsayin daka akan tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala shi kadai, kar a sanya wa Allah kishi a cikin ko duk abin da ke ibada ne. Alhafiz Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin wannan ayar, ya ce akhlasal amalu li rabbih azza wa jalla fa'amila imanan wa ihtisaban wa huwa muhsin. Mutumin da ya tsantsantar da aiki dan Allah, sannan kuma ya aikata aikin nan akan tafarkin imani da kwaɗayin samun lada a wajen Allah subhanahu wataala, to wannan shine ma'anar man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, ai ittiba'un fi amalihi ma shara'a Allahu lahu, yana mai bin abin da Allah ya shar'anta. Ba mun gada ba, ba haka aka saba ba, ba haka muka ga ana yi ba, a miye abin da yake zallan addinin Allah, to a tsaya kan shi. To wannan shine ma'anar wannan unwani ko kuma wannan mawdu'i na abin da ya shahi a titar littafin da yake magana akan nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Allah kare mu. Allah subhanahu wataala a cikin wannan bayanin da wannan malam yayi na cewa yin biyayyan nan dole sai ka biyayya ga Allah da manzon shi. Qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ka faɗi musu cewa su yi da'a ga Allah da manzon da Allah ya turo, fa in tawallaw, duk wanda ya juya baya game da kiran Allah da manzon shi, ya sani cewa fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah subhanahu wataala baya son dukkan mutumin da yake kahuri ne. Ashe mutumin da bai bi Allah ba, bai bi annabin da Allah ya turo ba sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin kahuri ne. Allah ce fal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ka shedin duk wanda zai riƙa saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me zai biyo baya? Allah ce an tusibahum fitna. Allah yana iya fitinarka a ɓangaren da ya sha addinin, ka fitunu, ka kasa ma gane ina ne ya kamata ka ɗora ƙafarka a ɓangaren da ya shafi addinin. Da haka duk abin da aka ce manzo sallallahu alaihi ya ce kaza, to wajibi ne a matsayinka na mai imani ka tsaya akan wannan kaza ɗin. Idan aka ce wannan doka ce, shari'a ce ta annabin Allah, wajibi ne ka tsaya akan wannan. Saboda idan ba ka tsaya ba, fitina za ta iya biyo baya, ka rasa ma hanyar gaskiyar. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma a wata azaba mai raɗaɗi ma ta zo ta same ka saboda saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ma'anar musulunci, dole sai ka yi bara'a, ka nuna ba kai ba duk mutumin da ya fanɗare wa Allah da manzo. An gane tahiyar haɗin baki, a ce ai ku zo, wannan addinin shi Kiristanci, wannan addinin shi Yahudanci, wannan addinin shi Musulunci, ku zo a yi tahiya ɗaya, kar a yi tsangwama, kar wani ya haɗi ma wani magana. Yana yiwa sai dai Ƙur'ani za a fasa karantawa, tunda cikin Ƙur'ani Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ce sun kafurta suwaye? Waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryamu, suka ce ai shine Allah. Suwa suke faɗi wannan magana? Ba Kirista ba? To yanzu a mizani wannan sai a fasa wa'azi kenan. Da haka magana na abin da ya shahi bara'a, baram baram ga dukkan mutumin da ya ƙi Allah, aikin shi shirka ne, to wajibi ne kai ma kai bara'a da shi. Addinin da kake yi shari'a ce ta Ubangiji, Allah shar'anta shi, sai Allah ce maka ga yanda zaka bauta mini, ko baka ba? Ka buɗe suratul Tauba, saboda abubuwan da suke cikin ta na bayanai, sura ko bismillah bata da, kuma ita ce sura ɗaya ɗaya wadda bata da bismillah a Qur'ani gaba ɗaya. A sura 114 ita kaɗai ce bata da bismillah. Da mi ta fara? Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin allati fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Sai ce wa adhanun min Allah wa rasulihi Ila nasi yawmal hajjil akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa khairul lakum. In kun tuba ku zo a ci gaba da tahiya, in kuma kuna kan kafircin ku to a ci gaba da kafircin ku, ku yi naku mu yi namu. Wa haɗu na magana? Allah. Da haka tsarin addini yana tahiya ne akan yadda Allah ya tsara shi, yana tahiya ne akan tsarin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ganin damar ka wanda kuka ci a ku ɗan san zaman lahiya ne, kowa ya zo a yi alliance, ko ba ka ba, ku zo a yi haɗin baki, kowa ya riƙe aƙidar shi a cikin zuciya. Wannan ba tahiyar musulunci ba ce. Allah ce bara'atun min Allah wa rasulihi, baram baram ne daga Allah da manzan shi zuwa ga waɗanda kuka yi yarjejeniya da su, kuka yi alƙawari suka saba wannan alƙawalin. Sai Allah ce kai wa adhanun min Allah wa rasulihi, shela ce, sanarwa ce daga Allah da manzan shi zuwa ga mutane yawmal hajjil akbari, a ranan Arfa. Manzala yana aikin hajji ranan da kowa da kowa na duniya ya zo. Allah ya ce ka faɗi musu cewa annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, Allah da manzan shi sun yi bara'a ga mushrikai da shirka ga baki ɗaya. Ashe duk mutumin da zai musulunci dole mi dole ka nuna bara'arka. Mutumin da za ka mishi da'awa, ka bi salo na da'awa da sauran abubuwa makamantan wannan, amma shi daban kai daban, har sai lokacin da ya mi, sai lokacin da ya shigo cikin musulunci. Shi ne ma'anar wannan kalma ta abin da ya shahi al-islam. Sannan kuma mu sani cewa la ya tahaqqaqu islamu abdin illa bi shuruɗi thalatha. Musuluncinka baya tabbatuwa sai da abubuwa guda uku. Abu na farko, al-istislamu lillahi ta'ala bi ta'ati, me wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da yi mushi da'a, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. Musulunci yana tabbatuwa ne akan haka. Amma kowane lokaci Allah ya ce ai gabas kai kayi yamma, wannan ina musulunci yake? Ina mai kauya yake? Fandara ne, ba musulunci ba ne ba, ba istislam ba ne, wannan rafd ne, fandarewa ne. Abu na biyu daga cikin abin da yake tabbatar da musuluncin mutum shine alinqiyadu lillahi bi ta'a, ka jayu zuwa ga Ubangiji, ka tare zuwa ga Allah ta hanyar yi mishi da'a. Duk abin da ya ce da shi da mazo dole ka bi. Abu na uku da zai tabbatar da musuluncinka shine albara'atu mina shirki wa ahli. Dole kai bara'a da shirka, ba kai ba duk wani abin da yake sanya wa Allah kishiya ne. Sannan kuma ma'abuta shirkan ma so dole kai bara'a da su. Wanda zai shirka je shirka, amma kai zaka tsaya mi akan ɗayanta Allah subhanahu wataala. Dan haka almuradu min unwanir risalati anna al-abd al-muslima qad yartakibu shay'an min hadhihi an-nawaqid. Wannan risala ko kuma wannan littafi na nawaqidul islam bayani ne zai mana akan cewa bawa musulmi zai iya yin wani kankamba, ya taka wani abu daga cikin abubuwan da suna hudda mutum daga cikin musulunci, fa yakhruju an raqabatil islam, sai ya huta daga dangwali ko da baibayi ko shari'a ta musulunci. Lidha, saboda haka malace ihtammal ulama qadiman wa haditha, zaka samu malamai na Allah sun himmantu, sun ba da himma a da da yanzu bi jam'i hadhihi an-nawaqid, a haɗa waɗannan abubuwan da in mutum ya aikata suna iya warware mishi musuluncin shi, saboda musulmi ya san su kar ya taka su. Yace fa minhum man zakaraha dimna, daga cikin malamai akwai wanda suka ambaci wannan abin da ya shahi ridda a cikin babu ridda fil fiqh, wa minhum man afradaha bi musannafatin mustaqilla, akwai wanda suka zuba su a cikin abwabu na fiqh, sai ka ce maka babu ridda, akwai ina ana karanta shi, duk wani littafin addini ana karanta shi, babi da ke magana akan ridda, in kai kaza kayi ridda, in kai kaza kayi ridda. Me ridda? Ka sauya addini. Wasu malaman kuma suka hudda daga cikin fiqh suka yi littafi na musamman mai zaman kanshi, kamar wanga yanzu misali. Kaga nawaqidul islam, abubuwan suke warware musulunci sa mutum ya ridda. Allah kare mu. Malace wa qad zakara al ulama anna riddata tahsulu bi ahadi arba'ati umurin. Me ke kawo ridda? Ɗayan abubuwa guda huɗu. Ɗayan abubuwa guda huɗu. Na farko, Bil fi'l, zaka iya aikata aiki sai zaman wani aikin ridda ne. Kamar yaya? Yace ka Sarfilu ibadati li ghairillah, kamar abin da gashi nan bauta ne Allah kawai ake ma, sai ka ɗauki wannan bautan sai kama wani. Wa ake ma ruku'i? Wa ake ma sujada? Sai kake ma wani ruku'i, kake mashi sujada, ka bar musulunci tsaf. Saboda ka ɗauki wani abun bauta wanda sananne ne ga Allah, ka ɗauka kana ma wani, ko da sunan girmamawa, ko da sunan cewa shi ɗin babba ne, ɗan ajin tabarkalla ne. Ba da haka ba, a ce ai wannan babban malami ne, sai ga mutane kamar suna sujada. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Me ba shi girma? Addinin Allah. To kuma addinin Allah shi yake faɗa akan ba a ma kowa sujada ko ruku'i sai wa? Sai Allah. Haƙƙin Allah ne shi kaɗai tilo, bai da na biyu. Da haka duk wanda ya karkata aikin da ake ma Allah ya ma wani, to wannan mutumin ya aikata aikin da zai iya zamanto mishi ridda. Yace kaman sajada, kamar mutumin da ya sujada li ghairillah, ga wani Allah, aw zabaha li ghairillah, ko kuma mutumin da ya yanka dan wani Allah. Yanzu ka duba kamar yadda al'allama Ibn al-Qayyim, Allah ya rahama gare shi, yake ambatawa daga cikin kaidin shedan, ya za a yi ka kafirci, shine tsare shi na farko. Kaga cewa dan ka shiga musulunci a ƙyale ka, a bin ka yake sau da kafa. Ya za a yi ka fanɗare kai shirka ga Allah? Kana shirka ga Allah, magana ta riga ta kare. Ya san cewa ya samu me? Ya samu mabiyin da sai sun dangana sun taiwuta da shi. Da haka abu na farko da Iblis yake fama shine ya za a yi kai shirka. To ka duba yanka, yanzu a yau an wayi gari wasu daga cikin musulmai suna da'awar ruhanai, ko sai ya ce maka wa aljannu ne amma musulmai. Kamar ya ruhani yake ba shi umarni, shaidanu suke ba shi umarni, sai a ce shi kenan a nemo kaji guda bakwai masu kalan wake-wake. Kaga daga an fara ba da wannan irin waɗannan ƙa'idodi, to ana faman huta daga musulunci ne. Da Allah ya ce a yanka, ya ce kalan wake-wake? Eh, ba haɗi ba. Ko kuma a cewa ka nemo ɗan akuya baƙi ƙirin, to yanka ne za a ma shaidanu, su suka ba da umarnin a nemo kala kaza. Ko kuma a wannan aikin na alheri ne, a nemo rago fari tas. Akwai matsala. Addini ya ƙayyade launi? Bai ƙayyade ba. To haka bar mutane haka nan. Da kaji ana gindaya wasu sharuɗa, kai akwai yankan da aka zo ba daga makogoro haka ake yanka ba, daga baya ake yanka har sai isko makogoro. Waɗannan duka ayyuka ne na kafirci ga Allah subhanahu wataala, wanda Allah bai rarra su ba. Me Allah ke cewa? Inna a'tainaka al-kautsar, sai ce fasalli li rabbika wanhar. Kai sallah dan Allah, kai yanka dan Allah. Sai ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da Allah ya ce ku yi yanka, ba nama Allah ke buƙata ba, sannan kuma ba jinin Allah yake buƙata ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda Allah yake so a wajenku shine tsoron Allah da tsarkin zuciyar da aka aikata wannan aikin. Amma a yau da sunan tsubbu ko da sunan bokanci kai tsaye ana ba mutane irin waɗannan umarni, ko ba su ana ba su, to matsala ne. Mutum mai imani, ka yi hankali da addinin ka, yayi komai tsada a cikin rayuwarka. Kakka yarda wani ɗan kama iska ya maka wasa da addini, ya ɗora ka saman wata hanya. Kai yau an kai matakin da ba ma yankan wasu suke yi ba, dabba ake yin rami a binne ta daranta daranta. Saboda mi? Wasu surkulle da za a yi, saboda wani sihiri da za a yi, saboda wani tsahi da za a yi. Wallahi wajibi ne mutum musulmi ne sanci waɗannan abubuwa, saboda suna warware musulunci. Ya zama to ba Allah kake ma ba, kana ma shaidanu ne. To wannan shine abu na farko wanda ɗan adam zai iya yi ya bar musulunci, Ya aikata wani aikin da ake yi wa Allah kawai, ya aikata shi ga wani Allah, yana ibar musulunci. Mu saurara, za mu ji dalilai na ƙur'ani kai tsaye da hadisai ingantattu daga annabin da Allah aiko suke tabbatar da cewa lalle mutum yana iya shiga musulunci kuma ya huta. Kenan dole ya yi sai ta tsantsan. Abu na biyu, mutum yana iya shiga musulunci ya huta bil qawli, ta hanyar magana. Kamar ya kasabbillahi ta'ala, kamar mutum ya zagi Allah, subhanallah. Sawa'un kana mazihan aw jaddan, duk ɗaya, ko ya zama da wasa yake ko ya zama da gaske yake, duk wanda ya aibanta Ubangiji ya huta daga cikin musulunci. Wa kaza man istahza'a, haka kuma mutum yayi aiki da bakin shi, ya aikata, yayi wata magana wadda take izgili ne ga Allah. Ana wannan kuma ai da sunan leganci ma ana yi, saboda tsabagen jahilci, mutum ya jahilci addini, yana jin shi lega ne, da haka ba wahala ya faɗi wani abin da zai iya zamantowa izgili ne ga Allah, au bi ayati, ko kuma ya zama izgili ne ga ayoyin Allah, au bi rusulihi, ko ya zama izgili ne ga manzan da Allah ya turo, au kutubihi, ko ya izgili ga alqur'ani mai girma. To izgili ga waɗannan abubuwan, ko kama Allah izgili, ko aya Allah, ko manzan Allah, ko littafin Allah, wannan yana iya sa ka bar musulunci jumlatan wa tafsila. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana haka a cikin suratul Tauba daga aya ta 65 zuwa da 6. Manzala sallallahu alaihi ya ɗauki wata tawaga za a tahi yaƙi. A cikin tahiyan da ake, sai jama'ar munafukai suka keɓance suke aibanta sahabban manzala sallallahu alaihi suna faɗin magana akan su. Shine Allah sai ya sabkar da aya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Lokacin da munafukai suke faɗin wannan maganganun na aibanta sahabban manzo Allah da aibanta musulunci, sai wani daga cikin sahabbai ya ji, sai je bai wa manzala sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga abin da su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suke faɗi. Sai ga maka malam ya zo gaba manzala yana rantsuwa da Allah, ai shi bai faɗi ba, ai ba haka yake nihi ba, ai ba kaza ba kaza ba. Shi ne Allah ke cewa wala in sa'altahum, in ma ka tambaye su ya aka yi haka, la yaqulunna, za su faɗa su ƙara cewa innama kunna naqudu wa nal'ab. Ai nakhudu muna ɗan kukkutsawa ne a cikin zance, wa nal'abu muna ɗan wasanni saboda mu rage tazarar tahiya. Allah ya ce in suka faɗi haka ka ce musu qul abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, yanzu da manzan na Allah ne, kuntum tastahzi'una, ko kasance kuna izgili. Duk ku rasa wanda za ku aibanta sai sahabban manzan Allah, duk ku rasa wanda za ku aibanta sai Allah, sai ayoyin shi, sai manzannin shi. Allah ce la ta'taziru, faɗa musu kar su kawo wani hamzari. Sai ce kad, Allah ce haƙiƙa kafartum, sun kafirta, ba'da imanikum, bayan da suna masu imani. Idan akwai imani a tare da su, to yanzu dai wannan magana da suka yi sun kafirta. Ashe mutum yana iya maganan da zai iya barin musulunci. Da haka sai aimi sai ta katsantsan. Amma mu a yau katangar addini an ɗauke ta mi gajeren katanga wanda kowa sote yake a samanta, yana gaba komai ba ne ba. Yanzu mutum sai ma Allah ƙarya haka, kuna zaune kawai yana dariya. Aka yi magana sai ce ai Allah ma ce kaza. In bindiga za ka ɗora mashi, a ina Allah ya haɗi? Babu, Allah bai haɗi ba. Mu lura a cikin yau da goben rayuwa muna da ana da wannan sabon, sai a ce yau ai Allah ma ya ce kaza, kuma alhali ba inda Allah ce. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Waye kai girman zunubi sama da mutumin da zai kirkiri ƙarya jingina wa Allah? La ta'taziru, Allah ce qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Allah ce wani kaso in muka yahe musu suka tuba, to akwai waɗanda kuma gagga suwaye, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim. Eh, shine irin shugaban munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ashe mutum zai iya yin magana Sai ta sa ya bar musulunci. Za mu zo mu ji abubuwa ne waɗanda kusan ana yin su yau da gobe, amma hatsari ne mai girma. Abu na uku, akwai abin da magana ta baki, mutum ya furta wani abu ya nuna ma la'alla cewa rayuwar da yake ko ayyukan da yake aikatawa yana jingina su ne zuwa ga wani Allah subhanahu wataala kai tsaye, kuma ko kashi bai ciwo akan wannan. To magana, mutum ya yi maganganu irin waƙe-waƙen nan da ake na shirka, mutum yana faɗin shirka, ƙazamtattun maganganu, idan ka ɗora su a ma'aunin addini ƙazamta ce ta kirki, amma yana furta waɗannan maganganu kuma ya nuna maka cewa ai yabo ne yake yi. Alhali in za ka yi yabo dole ka yi, dole ka karanci addini, ka san miye addini ya tanadar. Ba haka ba kawai rana kai tsaka ka tashi ana kaɗa maka ganga, ka riƙe mikro ka yi ta abubuwan da suke ba haka nan ba. Allah kiyaye. Da haka wajibi ne mutum musulmi ya kula da abin da zai haɗi. Abu na uku wanda yake iya sa mutum ya ridda, Allah kiyaye, shine al-i'tiqad, ƙudurin zuci. Ka aikata wani aika, ka ƙudirce wani abu a cikin zuciyarka, wanda wannan ƙudircin da za ka yi ka sanya wa Ubangiji abokin tarayya a cikin zuciyarka. Kama i'taqada halli aw halli ma ajma'a al-muslimuna ala tahrimihi aw al-aks. Kamar misali mutum ya ƙudurce wani abun da addini haram ne karara, amma yana cewa shi halal ne a gare shi, ko kuma a cikin zuciyar shi ya riƙa jin tsoron wani irin tsoron da Allah kawai ake ma. Zai je aikata ba daidai ba, Ubangiji yana ganin shi, ya san kuma me yake yi, amma idan aka ce mishi wani, to sai ya riƙa jin cewa fa la'alla ma duk inda yake yana ɗakin matar shi ma malam wani yana ganin shi. Akwai masu wannan ƙudurin a cikin zuciya. Duk abin da yake yi ya yarda a cikin zuciyar shi ya samu sakankancewa cewa ai sa hannun su wani ne, inda ba dan in ba su ba abubuwa su lalace. Akwai wani ƙudurin ko babu a cikin al'umma? Akwai shi. Akwai wanda yana kasuwa yana ga wani ne ya tsaya mishi, malam wani ya tsaya mai, ko boka wani ya tsaya mai, yau ya sake shi zai zube warwas. Da haka zai bashi wasu kwankwamai ya zuba a cikin keskin shi, ya bashi wasu kwankwaman ya kafa a jikin shagon shi. Kalla da kyar ka shiga wani shago ka rasa ganin laya ko wani sumki haka an kulle. Limadha? Aina Allah? Ina imaninka da Allah subhanahu wataala? Wa ke ba da ciniki? Wa ke ba da kiliyan? Kwastomomi wa ke jayo su? Allah. Me yasa ba za ka nema wajen Allah ba? An kasa kankance cewa a ka huta, ashe ka bar layarka kaza, sai kake ga cewa in ma ka tai kasuwan ba ciniki za ka yi ba, ko kuma ka je can kana zaune ka ga abu ya ƙi gaba ya ƙi baya, sai ka ɗan laluba ka shafa ka ci yawwa haba ni na sani dama. Kaga wannan akwai matsala a cikin imaninka. Allah yake ba da ciniki. Irin waɗannan abubuwa iya da kyau mu fahimce su fahimta na gaske. Babu mai yi sai Allah. To irin wannan ƙudurin a cikin zuciyarka idan kana da shi, to wannan alama ce ta ridda. Ya ce kamar i'taqada, kamar mutumin da misali zai ƙudurce a ran shi halaccin misali zina, Allah kiyaye, ko kuma ya ƙudurce a cikin zuciyar shi cewa ai shi ba ma sai ya sallah ba, sai ce maka ai Allah ya ce wala zikrullahi akbar, ambatan Allah ya yi girma sama da masallai. Kaga ya kulle abin da addini ne tabbatar da shi. Annabin da Allah ya tura ya bar sallah? Bai barta ba. Kai a sunan wa za ka bar sallah? Kuma ka ce kai musulmi ne. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman taraka faqad kafara. Manzon da Allah ya turo har rashin lahiya da na ƙarshe yana tashi yana suma, yana tashi yana suma, yana cewa Aisha mutane sun yi sallah, tana ce a ya ma'aikin Allah suna jiranka. Manzon ya tashi dan jika jikin shi a jika ya yunkura ya faɗi ya suma.
Ƙarshe da aka ce Abubakar ya ma mutane sallah. Suna cikin sallan nan ya ɗaga labulen ɗakin Aisha radiyallahu anha, ya kalle su, ya murmushi, yake cewa as-salata as-salah wa ma malakat aymanukum, ina horon ku akan ku riko da sallah. Haka kawai sai ka zo ka ce ai kai yanzu yau ka samu wani kalan wuridi wanda sallah ba kai ba, wannan ba addinin Allah ba ne ba. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da za su iya zamantowa a matsayin ridda, mutum ya samu shakka game da samuwar Allah, ya zama duk ya shiga shakka, ya nuna cewa ma abin duk ba haka nan ba ne, ko ya karyata. An samu irin haka, mutum ya tattara daga nan ya tashi ta yi Turai, ƙarshe in bai hankali ba sai ka ga yana shakkan Allah ma. Allah kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi. Manzannin da Allah ya tura zuwa ga mutane suke, manzanni suke faɗa wa mutanensu, wai shin wai akwai abin shakka ko kokonto game da samuwar Allah? Babu. Allah shine makagin sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Wannan duka shin huda ce akan abin da ya shahi wannan littafi na Nawaqidul Islam. Magana kuma akan ta'arifin wanda ya wallafa littafin, la da'iya ila dhikri zalika, saboda dama ya maimaitu kuma ya kunkumu. Za mu shiga cikin littafin kai tsaye. Malai ce an-naqidul awwal, qala shaykhul islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, i'lam anna nawaqid al-islam asharatu nawaqid. Yace al-awwalu ash-shirku fi ibadati Allah ta'ala. Qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Malace wa minhu adh-dhabhu li ghayri Allah kaman yadhbahu lil jinni aw lil qabri wa ashharuha ash-shirku fi ibadati Allah. Malace an-naqidul awwal, abu na farko da yake iya zamantowa tasgaro da matsala da cikas da warwarewan addinin mutum. Sheikhul Islam yake cewa i'lam, ka sani, anna nawaqid al-islam, cewa abubuwan suke iya warware musuluncin mutum asharatu nawaqid, akwai naqid abubuwa kaman guda 10, amma malamai sun lissafa har zuwa 100 da wani abu. Amma wannan mali ya hudda waɗanda suka yi muhimmancin, wanda kuma kai tsaye ana samun mutum da yawa wanda suke faɗawa zuwa ga wannan tarkon. Allah kare mu. Ya ce al'awwalu, na harko, a shirku fi ibadatillahi ta'ala, shirka a cikin bautan Allah mai girma da buwaya, mutum ya sanya wa Allah kishiya a cikin bauta. To a nan shirkan da ake nihi, ana nihi a shirku ana nihi a cikin tauhidul al'uluhiyya, sallah, azumi, zakka, ayyuka na ibada, komi ana yin shi ne dan wa? Dan Allah. Duk aikin da za a samu lada to dole a yi shi dan Allah, dole a samu tauhidul uluhiyya a cikin shi. Bawa ya kaɗaita Allah a cikin aikin da shi bawa zai aikata, shi ne tauhidul al'uluhiyya, ɗayanta Allah a cikin aikin bawa. Da haka daga wani abu ya zo ya ɗanɗar su na huta daga cikin cewa ba Allah aka ma ba, to Allah ba ruwan shi da wannan aikin. Allah ke ce inna Allah, lalle ku sani cewa Allah la yaghfiru, Allah baya gafartawa, ay yushraka bihi, a sanya mishi abokin tarayya a cikin aikin da ake dan Allah. Duk mutumin da ya haka Allah baya gafarta mishi. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma kuma bayan abin da ba shirka ba Allah yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Duk wani laihi da ka sani in ba shirka ba ne ba, in Allah ya ga dama tsakanin bawa da ubangijin shi Allah yana gafarta mishi. Amma alƙawali ne Allah ya ma kanshi cewa ba zai gafarta shirka ba. Ashe in ka tashi karatu me kamata karanta? Ka karanta irin waɗannan abubuwan saboda kar ka je ka faɗa cikin wannan tarkon, kar ka faɗa cikin abin da zai zamanto maka matsala wanda Allah ya yi alƙawalin ba zai gafarta wa mai yin wannan abin ba. Malik ya wa qala ta'ala, Allah ke cewa innahu, lalle yanda al'amarin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya sanya wa Allah abokin tarayya, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, shi wannan mutumin Allah ya haramta aljanna a gare shi har abada. Ina ce makomashi? Sai Allah ce wa ma'awahun nar, makomashi wuta. To wa zai kawo shi ɗauki?
Wa zai zo da aljihuna ya kai shi aljanna? Wa zai zo ya mishi kaza? Babu. Allah ce wa malil zalimina min ansar. Kaga azzalimai ba su da wani wanda zai agaza musu ko ya tallaba musu ko ya kawo musu ɗauki, babu. Duk mutumin da yake ya zalunci kanshi ta hanyar shirka ga Allah, Allah ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce zalunci mafi girma. Allah shi kaɗai halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duwatsu, ya halicci ruwa, ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya halicci komi. Wa khalaqa kulla shay, shi halicci komi. To wajibi ne ka bauta mashi shi kadai, ba za ka sanya mashi abokin tarayya ba. Wa kullu ma siwa Allah alam, duk abin da ba Allah ba halitta ne, duk abin da ba Allah ba to wannan shi ma abid ne, mai bauta ne ga Allah subhanahu wataala. To shi ne Allah yake ambata mana cewa hatsarin da shirka take da, in dai mutum ya mutu bai tuba bai koma zuwa ga Allah, to Allah ba zai gafarta mashi ba har abada. Allah kare mu. Sai ma ce wa minhu, iya daga cikin kalar shirkan nan ya ce azabhu li ghairillah, mutum yayi yanka dan wani Allah. Anan mu kowa sharhin da malami ya ce i'lam anna nawaqid al-islam kathiratun awsalaha ba'd al-ulama, wasu daga cikin malamai sun kai su har zuwa 100 ruwa, amma nan malai ambata mana guda 10. Abu na farko, shirka ga Allah subhanahu wataala. Idan ka ce shirka ga Allah mai subhanahu wataala, shirka kala biyu ce. Akwai shirkun akbar kuma akwai shirkun asghar. Akwai shirka babba, akwai shirka karama. Sai ce shirkun akbar huwa an yattakhidha al-abdu ma'a Allah niddan yad'uhu min dunillahi. Shine mutum ya sanya wa Allah kishiya, yana kiran wannan koma bayan ya kirayi Allah. La ilaha illallah. Ka duba da ake ba da wuridin kiran aljanu, ka kirayi aljani akan ya amsa maka wata bukatarka. Yanzu na har sai an ce shirka ne? Ai abu ne wanda yake karara. To za ka iya samun mutumin da malami ne yana jingina kanshi zuwa ga addini, amma sai baka wuridin kiran aljannu. Ina musulunci yake ana? Nema ne. Mutum ya sanya wa Allah kishiya. To irin wannan kalar shirkan, malice wa huwa mukhrijun min addini, zai fitar da kai daga addini bat, wa muhbitun lil a'mali, kuma zai rushe maka aikinka gaba ɗaya. Allah ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Sai da Allah ambaci annabi 16, sai ce waɗannan annabawa inda za su sanya mana abokin tarayya a cikin bauta, Allah ce da na rushe aikinsu gaba ɗaya. A cikin annabin na 16 akwai ulul azmi minar rusuli, manya-manya a cikin annabawan, amma Allah ce da suka yi shirka sai na rushe aikinsu. To kaiwa min babi aula. To shine Allah ke cewa a nan lalle duk wanda ya shirka ga Allah, to Allah zai lalata aikin shi baki ɗaya. Wannan shine ma'anar cewa shirkun akbar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai ce wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda ya shirka, wannan mutumin ya kyagi zunubi mai girma ya dora wa kanshi. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ƙara yarda a gare su, yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya ce na tambayi annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah? Yace ya ma'aikin Allah, wai wani zunubi ya girma a wajen Allah? Qala, sai manzo Allah yake ce mashi an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya wa Allah abokin tarayya, maimakon ka kira Allah sai ka kira wani. Maimakon ka nema a wajen Allah abin da ba a nema a wajen kowa, sai ka nema a wajen wani Allah. Shirka ga Allah kenan. Wa huwa khalaqaka, alhali Allah shi halicce ka. To irin wannan kalan na shirka, shirkun akbar, yahi kowanne hatsari. Sai kala na biyu shine shirkul asghar, shirka ce amma karama. Ita ya hukuncin ta yake? Ta'arifinta shine huwa kullu shirkin yu'addi ila shirkil akbari wala yukhrij min ad-dini wala yuhbitu sa'ir al-a'mali mislu riya. Shine duk aiki na shirka ga Allah, ayyukan da za ka yi dan Allah sai ka yi dan wani Allah. Misalin riya, za ka yi karatu sai ka yi dan wani Allah, za ka yi sallah sai ka yi dan wani Allah, za ka yi kaza sai ka yi dan wani Allah.
Saboda mutane su gani, saboda mutane su ce, riya da sum'a, jiyaswa da kuma abin da ya shahi mai riya, nuna wa mutane aiki. To wannan shi ma shirka ne, amma shirka ne ƙarami. Me yasa? Saboda baya hudda ka daga cikin musulunci. Hadisin Mahmud ibn Labid yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Manzo ya ce wallahi mafi abin da nake jiye muku tsoro babu kamar shirka karama, babu kamar shirka karama. Qalu, sai sahabbai suke cewa wama shirkul asgharu ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, menene shirka karama? Qala, sai manzo yake ce musu, qala ar-riya'u, ita ce riya, yi dan a gani, ko sum'a, yi dan aji. A duk lokacin da bawa zai bayyana wani aiki shi na alheri ya zamanto ala mar'an nas au ala masma'ihim, to wajibi ne kuma ya ɗauki kimtsi na musamman a cikin zuciyar shi, saboda kar ka je ka rushe aikinka, ya zamanto ka aikata aikin da ka sha wahala, amma kuma a wajen Allah baka da komi. Sai ka je gobe kiyama Allah ce ka je wajen waɗanda kai dan su ganin ko an samu wani abu a can. Me za a samu? Ranar da kowa zai tashi bai da riga bai da wando, me za ka samu a wajen shi? Babu. Ko ka samu wani abu je kaka gani, ba abin da za ka samu. Da haka dole ne mutum ya rabbaɗe zuciyar shi, ka ƙulle zuciyarka akan aikinka, ka gina shi don Allah. Ko da shaidan yana zo maka, kai ƙoƙarin kai mi ka riƙa tunkuɗe shi, kar ka yarda ya lalata maka aiki. Allah kare mu. A wani wannan yake cewa inna akhwafa ma akhafu ala ummati, ya ce ashirkul asghar, ya ce wa hiya akhfa min dabibin namli sauda. Shirka karama, riya, boyuwanta da karancinta da rishin hankaltuwar dan adam akanta kamar misalin tahiya ne ko sawu na tururuwa baka a cikin duhun dare a saman falamin dutse baki. Ya ganu? Ba zai ganu ba. Da haka wajibi ne mu yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Mutum kuma ya riƙa ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam. Allah ka kare duk abin da ya zamanto shirka ne a gare ka, Allah ka kare. Mutum ya riƙa roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi da wannan. Sannan wa yanqasimu shirku bi'tibari aqsami at-tauhid ila thalathati aqsam. A ɓangaren da ya shahi tauhidi da ɗayanta Allah, jinginuwan abin zuwa ga shirka shi kuma kashi uku ne. A cikin tauhidul rububiyya kakkai shirka, a cikin tauhidul uluhiyya kakkai shirka, a cikin al-asma'u was sifat kakkai shirka. Me ma'ana haka? Shirkun fi rububiyya ka an ya'taqida wujuda mutasarrifin fil kauni ma'a Allah. La ilaha illallah. Kaga wannan gabar gaba ce ta tauhidul rububiyya, ɗayanta Allah a cikin ayyukan Allah. Waye sama? Allah. Waye ƙasa? Allah. Waye halicci duwatsu? Allah. Itace? Allah. Ɗan adam? Allah. Waye halicci kaza? Allah. Waye halicci waɗannan abubuwan gaba ɗaya? Allah. Shine tauhidul rububiyya, ɗayanta Allah a cikin aikin Allah. Kaga wannan Qur'ani ya ba mu labarin har kahuran da manzo Allah ya gogormaya da su ba a samu matsala ba. Amma a yau an samu su masu jingina kansu zuwa ga musulunci wanda suna da matsala cikin wannan tauhidul rububiyya. Wanda ya ce ma kai shi fa malamin shi halicce shi, shi kwaba halittar shi, asalin duk wani sirri ya ce malamin shi ne. Ka riƙa jin maganganun da ba su da kai, ba su da ƙafafuwa, kuma da sunan addini, kuma a rubuce a cikin littafi. Akwai wasu maganganu wanda duk abin da kake kakka yarda, wallahi duk yanda za ka yi ya zama to kana ƙoƙarin karantawa. Duk yanda za a yi ka samu mutum amini wanda zai ɗora ka saman addinin Allah. Magana ce aka rubuta a cikin littafin tafsiri na Inyas, fi riyadit tafsir, ƙarƙashin magana akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Magana na tana da muni, Allah kare mu. Wallahi maganganu ne waɗanda kai lokacin Abuja ba su irinsu ba. Duk ɗauki ba da aka yi ba su irin wannan maganganun ba.
Saboda magana ce wadda babu tauhidin rububiyya ma kwata-kwata babu shi. Shirkun fin rububiyyati, kamar mutum ya kudirce banda Allah akwai mai jujjuya duniya. Yanzu aka ce kudubi ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a waye, mai kudubi wanda su ne suke juya duniya, suke tasarrufi a cikinta. In ka ce Allah, sai a ce a Allah ya alamul kulliyat wala ya ariful juz'iyat. Sai a ce maka Allah ya san abubuwa ne a matsayin tukum, amma daitai da tafasil da yake ciki bai sani ba. Subhanallah. Allah da yake cewa wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ya ce wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ka daga baki saboda rishin sanin waye Ubangiji ka ce wa Allah ya ariful kulliyat la ya'riful juz'iyat. Allah kiyaye. Duk yanda kake ga mutum yana da girma, girman shi, girman shi, girman shi, amma kar ya raba ka da addininka, kar ya raba ka da Allah, kar ya raba ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shirkun fil uluhiyya ka an yusarrifa shay'an min anwa'il ibadati li ghayrillah. Mutum ya juya wani abin da ake dan Allah tsagoro ya yi shi dan wani Allah, ya yi shirka. Ana yanka dan Allah sai kai dan wani Allah. Ana roƙon Allah sai ka roƙi wani a cikin abin da babu wanda yake iya shi sai Allah. Kaga kaimi ka kira wani Allah a cikin abin da Allah kawai ke kira. Sannan shirkun fil asma'i wa sifat, shirka a cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Ka an yushabbiha Allah ta'ala bi khalqihi, kamar mutum ya kwatanta Ubangiji da halittar shi, aw yu'attilu shay'an min sifatihi, ko kuma Allah ya ce yana da kaza ka ce a ba haka nan ba ne ba, ka ga ta Allah kenan. To an duka bayanai akan su zai ƙara zuwa bi iznillahi zuwa gaba. Anan dai malai yana ambata mana cewa annaqidul awwal, abu na farko daga cikin abubuwan suke warware abin da ya shafi musuluncin mutum shine me? Shine shirka ga Allah subhanahu wataala. Fi ibadatillahi ta'ala, mutum ya sanya wa Allah kishiya a cikin abin da yake bauta ne na Allah mai girma da buwaya. Mu sani cewa lil ibadati salasatu arkanin la tasihu illa biha. Bautan Allah iya da rukuni guda uku. Bautan da zaka ma Allah baya samun ingantuwa dole sai an samu waɗannan rukunan guda uku. Rukuni na farko al-mahabbatu, ay lil ma'budi, dole ne a samu so, ya zamanto kana son Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce wa hiya ruhul ibadati, wannan shine ruhin bauta. Wa kullama taharraka al-hubbu fil qalbi ka'an adda kana adda ila al-ikhlas. Duk lokacin da ya zamanto akwai so a cikin zuciyarka, kana ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala iya ƙauna, to wannan zai taimaka maka akan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bautanka ga Allah ba zai samu tabbatuwa ba, dole sai an samu almahabba. Shi yasa a cikin Bakara aya ta 165 Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga waɗanda suke masu imani ai suna da matsanancin soyayya tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Dole ka so Allah saboda kowa, sama da komai, saboda Allah ya maka abin da babu wanda ya isa maka irin shi. Allah halicce ka, duk wani abin da kake fantamawa a cikin shi na ni'imomi da jin daɗi, wa maka su? Allah maka su. Da haka wajibi ne a cikin bautan Allah ya zamanto kana son Allah sama da yadda kake son kowa, sama da yadda kake son komi. Abu na biyu daga cikin rukunnan bauta ba zai ingantu ba sai an samu arraja'u. Kana bauta wa Allah, kana sallah don ka samu lada. Karka ce a kai kamar da wasu sufai suke ce ai su suna bauta wa Allah ne kawai saboda Allah Allah ne. Ba haka Allah ya shar'anta ba. Za ka bauta wa Allah kana mai kwaɗayi, kana kwaɗayin aljanna, kana kwaɗayin ka samu ladan da zai zama maka sababin shiga gidan aljanna. Dalili akan wannan magana, Allah ke cewa ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab, sai ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Siffar mutanen kirki, mutanen ƙwarai, su ne wanda suke kiran Allah suna masu ƙaunan rahamar Allah, suna masu tsoron azabar take wajen Allah subhanahu wataala. Rukuni na gaba shine alkhawfu. Dole ka riƙa tsoron Allah. Allah ce fala takhshawhum wakhshawni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Ka tsoraci Allah, Ka ji tsoron azabar da Allah ya tanadi ga duk mutumin da ya fanɗare wa Allah. Wal khawfu zajirun lil abdi an ma'siyatillah. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wajibi ne bawa ya zamanto yana jin tsoron shi. Haka ake jan kunnanka a ce maka akwai wuta, akwai kaza, akwai kaza, saboda ka shiga taitayinka. To waɗannan suna rukunai guda uku: almahabbatu, arraja'u, sannan kuma alkhawf. Wannan su ne ibada ba ta samun ingantuwa dole sai da waɗannan abubuwa guda uku. Wanda daga cikin magabata yake cewa man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindiq. Wanda shauki kana zaka same su a cikin bid'a, ya ce shi kawai son Allah kawai yake, da haka ba ruwan shi wani azaba, rahama, shi duk ba wannan ba. To shi kuma tsarin bautan Allah dole waɗannan abubuwan sai an same su guda biyu gaba ɗaya. Da haka duk mutumin da zai bauta wa Allah da so kadai zindiki ne, wanda kuma zai bauta wa Allah da ƙaunan rahama kadai zaka same shi wannan murji'i ne, wanda kuma zai bauta wa Allah da tsoro kadai to shi kuma wannan khawarij ne, su ne haruriyin. Wa man abada Allah bil hubbi wal khawfi war raja, wanda ya bauta wa Allah yana son Allah, yana tsoron azabar Allah, yana ƙaunar rahamar Allah, wannan mutumin shine ya bautan Allah hakikanin bauta, kuma shine mai imani. Sharaɗin amsan aiki guda biyu ne: al-ikhlasu fiha lil ma'bud, ɗayanta Allah. Duk aikin da za ka yi in dai lada kake nema to dole ka yi shi don Allah kawai, dole ka yi shi don Allah kawai. Wal ikhlasu huwa at-tanqiyatu wal muradu bihi an yaqsuda al-abdu bi ibadatihi wajha Allah azza wa jalla wal wusul ila dari karamatihi subhanahu wa ta'ala. Ya zama to kana bauta wa Allah mai girma da buwaya, kana bautan nan dan Allah ne shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Faɗi musu cewa kai kana bauta wa Allah ne tsantsan bauta shi kadai, ku kuma idan haka bai muku ba ku je ku bauta wa Allah ku ga dama. To wannan shine sharadi na farko na amsan aiki. Duk aikin da za a baka lada dole sai ka yi shi dan Allah. Idan babu ikhlasi aiki ya rushe. Abu na biyu, almutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, shine ake cewa sunna. Sunna ka tsaya akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kakkai rauni mai kika cewa ku yi kaza, ku yi kaza, kamar ya me hujjanka, me dalili, a ina manzon Allah ya ce ayi? Tunda da girmanka da za a gani yana da alaka da biyayyar da kake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka manzon Allah biyayya ba to kai banza ne, baka da wani sauran girma. Darajar da za a maka da mutuntakan da za a yi yana alakantuwa da bin Allah da manzon shi. In ka bar Allah da manzo ba kowa ba ne kai. Almutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ido rihe, kan ma ka buɗe idan ka rihe shi, eh wallahi aljanna za ka kai zuwa gare ta tabbas. Ka gane ko ba ka gane ba, in manzon Allah ya ce ai kawai je ka zartar, kar kai shakka. Allah mai girma da buwa yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riko da shi, abin da ya hane ku ku hannu. Sannan kuma fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Bayan da za a yi imanin su ya tabbatu har sai sun alƙalantar da kai a cikin rigimar ta taso tsakaninsu. Kai ka ce ana, kai ka ce ba, kai mai hujjanka, kai mai hujjanka, ba magana malam wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay akhlasuhu wa aswabuhu. Aikin da aka yi dan Allah kuma aikin da aka yi aswabu, aka yi shi akan tafarkin manzo Allah. Qila, sai almajiri suke cewa ya Aba Ali, mun san akhlasuhu ay dan Allah, amma me aswabuhu? Wa ma aswabuhu? Qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Duk aikin da aka yi shi a ce an yi shi dan Allah ba shakka, amma sai zamanto kai ne ka kirkirar wa kanka, ba manzon Allah karantar ba, lam yuqbal, ba amsa wannan aikin. Wa idza kana sawaban, Idan zama to aikin tsarin karantarwar manzo Allah ce, eh haka nan ne manzo Allah ya karantar ga hadisi ingantacce, amma walam yakun khalisan, sai zaman to babu ikhlasi a ciki, lam yuqbal, ba amsa shi ma, hatta yakuna khalisan sawaba. Sai hada guda nawa? Guda biyu, ayi dan Allah kuma ayi shi akan tsarin karantarwar annabin da Allah ya aiko sallallahu alaihi wasallama. Sai ce was sawabu ma kana ala sunna, shine abin da ya kasantu akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine gaba na farko daga cikin gabbai na nawaqidul islam, shine shirka ga Allah subhanahu wataala da duk abin da zai iya amsa sunan shirka. Wannan shi ko babi ne mai faɗi. Idan ka samu littafin kitabut tauhid ya baje anwa'ut tauhid, nau'i nau'i na ɗayan ta Allah, wanda in ka samu matsala a cikin ɗaya to zai iya warware maka addininka. Da haka kaga ashe mutum musulmi dole ne ya mi, dole kai karatu, dole ka karanta mi Allah ya ce, mi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Ya zama to ka shagalta rayuwar duniya ban ba a barka ba, duk karance karancen duniya ana ta ƙoƙari, to ka sani ka yi ƙoƙarin karatun da in ka kwanta kabari zaka ce wash, zaka ce alhamdulillah, wanda wannan kuma shine karatun addini. Kuma la mafarra wa la mahalata, dole sai an ji. Allah subhanahu wa ta'ala shirye da mu karantar da yaku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Da izinin Allah kenan karatu na gaba za mu tashi annaqidu Thani, abu na biyu daga cikin abubuwan suke iya warware musuluncin mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.